Nana Aisha bata taɓa ganin Nana Khadija ba. Nana Khadija bata taɓa ganin Nana Aisha ba, su haɗa ma lokaci ba. Don lokacin da Nana Khadija wato ainihin ta yi wafati, Nana Aisha bata fi shekara 5 a duniya ba. To kaga ashe kenan ta ce bata taɓa ganin ta ba, bata ma san ta ba. To amma Nana Aisha take cewa ban taɓa yin kishi a bisa wata mata ba daga cikin matan Annabi alaihi salatu wasalam irin yadda na nuna kishi ga Nana Khadija. Ta ce ban taɓa yin kishi ga wata mata ba kamar yadda na yi kishi da Nana Khadija, amma ban taɓa ganin ta ba. Abin da baka taɓa gani ba ka yi kishi da shi. Ta ce to amma me ya jawo? Ta ce saboda ya kasance yana yawan ambatonta. Ga inda kishin ya taso. Bata ganta ba, ita ma bata ganta ba, ba su yi zamani tare ba, ba su yi zaman gida ɗaya ba, su yi kuma zama a lokaci guda ba. Sai bayan wafatin Nana Khadija aka auri Nana Aisha. Amma Nana Aisha ta ce ina kishi da Nana Khadija ba don komai ba, saboda na ga Annabi alaihi salatu wasalam yana yawan ambatonta, yana yawan kama sunanta, yana yawan yabanta, yana yawan faɗan alherinta, yana yawan tunawa da yadda suka zauna da ita saboda halacci da kuma wafa'i na wato zaman aure. Ta ce hamma wata lokuta, kun ga abu na ɗaya kenan. Abu na ɗaya da ya sa Nana Aisha take kishi shine yawan ambato. Sai abu na biyu ta ce wa rubbama zabaha shata. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama zai siyo, in an ce shata a Larabci zai iya ɗaukar rago, zai iya ɗaukan tinkiya, zai iya ɗaukan akuya, zai iya ɗaukan bunsuru, duka waɗannan ana kiransu shatu a Larabci. To yakan siyo ɗaya daga cikin waɗannan, summa yuqatti'uha a'da'an, ya sa a daddatsa shi, a fitar da karfata, a fitar da cinyoyi, a fitar da abin nan wato haƙarƙari, duk a yanyanka ta. Summa yab'asuha fi sada'iqi Khadija, sannan ya aika ma ƙawayen Khadija. Wato wannan wani abu ne mai ɗaukan hankali, kyauta ga ƙawayen matarka. Fa qultu lahu, tace da na ga abin yayi yawa, yana yawan ambatata da alheri, kuma yana kyautata wa ƙawayenta, yana ma yanka rago gaba ɗaya a raba, ba ma a ci a gida ba, a raba wa ƙawayen na Khadija. Yana sha take cewa fa rubbama qultu lahu, in abin ya ci ni sai in ce masa ka annahu lam yakun fid dunya imra'atun illa Khadija, wai shin babu mace a duniya sai Khadija? Kaga wannan wato abokiyar zama ce take ganin yadda ake kyautata. Yanda yanzu wasu sai kaga in ya zo na ɗaya ya zazzagi ɗaya, in ya zo na ɗaya ya zazzagi ɗaya. Sai Annabi alaihi salatu wasallam ya bana na Aisha amsa cewa innaha kanat wa kanat wa kana li minha walad. Sai Annabi sai ya fara ƙirga mana na Aisha wato falala da matsayi da girma na Nana Khadija, ta kasance kaza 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 kaza, ya dinga lissafa mata irin abubuwa da Nana wato abin da take da shi wato tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga wannan ne yasa aka ce wa kana li min hawala, dukkan ƴaƴan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an banda Ibrahim duka sun fito ne daga Nana Khadija. Akwai mata guda huɗu, Zainab, Ruqayya, Ummu Kulsum, Fatima, akwai kuma Abdullahi al-Mulaqab Ibn Tahir, akwai babban Al-Qasim. Su ne ƴaƴan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam guda wato shida, maza biyu mata huɗu da suka fito daga ɓangaren Nana Khadija. Kuma duk sanda zai ambace ta sai ya yi yabe ta, ya nema mata gafara. Nana ya ciki cewa kana idza zakara Khadija lam yakun yas'amu min sana'in alaiha wal istighfar laha. Tace in dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai ambaci Khadija, tace ba zai gushe ba, zaka ga yana baya gushewa ya ta yabanta, ya ta yabanta, ya ta yabanta, sannan kuma ya ta nema mata gafara Allah. Nana Aisha take cewa wata rana akwai wata da ake kiranta Hala bintu Khuwailid. Ita Halatu bintu Khuwailid yar uwa ce tana na Khadija, shaƙiƙiyarta ce, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Sai ta nemi izini ta shigo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Ta ce sai na ga manzo Allah ya ji daɗi da aka ce masa ga ƴar uwa na Khadija ta zo, sai ya ji daɗi. Sai ce Allahumma Hala, Allah ga Hala. Ta ce sai na ji wani irin kishi a raina, wato ƴar uwarta ma sai an mata irin wannan girmamawa, na ji wani irin kishi. Sai na ce masa mata zakuru min ajuzin min ajaiz Quraish, da kake ta ambaton wata wato ainihin tsohuwa daga cikin tsofaffin wato Qurayshawa, Hamra Ishadaqain, wacce take wato kumatunta duk yayi jajajaja, wato irin alamar ta tsufa kenan. Kuma faqad saqatat asnanuha min al-kibr, sannan kuma gashi haƙoranta sun faɗi saboda tsufa. Halakat fiddahar, ta riga ma ta rasu tuntuntuni. Qad abdalaka Allahu khairan minha. Kun ji abubuwan da Nana Aisha ta faɗa guda biyar. Ta ce tsohuwa Mai jan kumatu, haƙoranta sun zube, tuntuni ta rasu, Allah ya musanya maka wata. Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya canza fuska, ya haɗe fuska. Ta ce ma kuntu arahu illa inda nuzulul wahayi. Irin yadda Annabi ya haɗa fuska, ban taɓa ganin ya haɗa fuska irin wannan ba sai irin lokacin da wahayi zai saukan masa. Au indal makhila, ko kuma lokacin da hadari ya turnike a sama, to yakan haɗe fuska. Ta ce ban taɓa ganin Annabi sallallahu alaihi wasallama yana haɗa fuska irin wanda yake haɗa fuska a wannan lokaci ba, kamar irin yadda yake haɗa fuska a lokacin saukar wahayi. Sai ya ce mata ma abadalallahu khairan minha. Kaga ya bata amsa ta farko, Allah bai musanya min kamar Nana Khadija ba. Na ɗaya. Na biyu sai ba da amsa ya ce qad amanat bi iz kafara biyan nasu. Kun ji abu na biyu. Nana Khadija ta yi imani da ni a lokacin da mutane suka kafirce mu. Wa saddaqatni iz kazzabani nasu. Ta kuma gasgata ni a lokacin da mutane suka ƙaryata ni. Wa wasatni bimaliha iz haramanin nasu. Kuma ta kyautata min da dukiyarta lokacin da mutane suka yi min rowa suka hana ni dukiyarsu. Wa razaqanillahu waladaha iz haramani auladan nas. Abu biyar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa game da Nana Khadija. Ita ma ta faɗi abu biyar na kishi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mata abu biyar da dukkan matar da ta yi maka abu biyar ɗin nan, in dai kana da halacci ba za ka juya mata ba. Tsananin kishi ne yasa Nana Aisha ta faɗi waɗancan abubuwa guda biyar, cewa tsohuwa ce daga tsofaffin Qurayshawa, kuma ta ja, haƙoranta sun zube, ta riga ta rasu, Allah ya musanya maka da ita. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ta amsoshi guda biyar, ya ce Allah bai musanya min kamar Nana Khadija ba. Ma'ana duk matansa babu kamar Khadija. Sai fara labari, ta yi imani dai lokacin da mutane suka kafirce mu, ta gasgata lokacin da mutane suka karyata ni, ta kyautata min da dukiyarta lokacin da mutane suka haramta min dukiyarsu, kuma Allah ya azurta ni da ɗa lokacin da ban samu ‘'ya'ya daga sauran mata ba. Nana Aisha ta ce daga nan sai na ce wallazi ba a saka bil haqq, na maka rantsuwa da Allah da ya aiko ka da gaskiya, la azkuruha ba'da haza illa bi khair. Ba zan ƙara faɗan wata kalma akan Nana Aisha Khadija ba sai ta alkhairi. Nana Aisha ta ce daga ba za ka ƙara jin wata kalma daga bakina akan Nana Khadija ba sai ta alkhairi. Kishi ya ƙare. Da ta fahimci kishi ba yana nufin ɓatanci ko cin mutunci, a'a, ko kuma dan kayi sabuwa ka wulaƙanta tsohuwa, ko dan kayi amarya ka wulaƙanta uwar gida, ko dan ka samu canjin arziki kayi sabon aure ka zo kana wulaƙanta wacce kuka kwashe shekaru da ita, ko kuma ke ki ga mijinki saboda zamani ya juya masa baya, ya gamu da rashin lafiya, ko ya gamu da tsufa, ko ya gamu da shekaru, ko ya samu aikinsa ya karye, ko tattalin arzikinsa ya karye, jin daɗin da kuke da babu yanzu, ki dinga turɓune fuska kina masa wulaƙanci wai saboda ya sake ki ki je ki auri wani mai arziki.